Amma akwai abin da suke ganin zai iya taka musu burki, domin a matakin farko da suke kawowa ba bindiga ba ne, ba bindiga ne matakin farko ba, mataki ne na ɓata tarbiyya. Yawa shigo da miyagun ƙwayoyi don ɓata samari da kaɗe-kaɗe da raye-raye, fima-fiman batsa, kaza kaza kaza. To waɗannan sukan fara zubo su, domin su in suka lalata samari to shi kenan. Aka fara gashi da ka ganin yadda ainihin ga marasa aikin yi nan birjik ga sauransu. To in wannan ya samu, to lokaci an sami ground na a zo a kawo harin bindiga, don ba abin da za a yi sai su tarwatsa mutane kawai, don dukiyar ta dame su. To amma suna ganin akwai wani abu da shi kuma yayin da suke ƙoƙarin su lalata tarbiyya, shi kuma yana ginin tarbiyya din. To shi ne babban haɗari gare su, yana ba mutane ma'anar rayuwa, yana canza tunanin mutane. Saboda haka shine hankoronsu. Na wani faɗin wannan don da in ce da mata da ainihin mahukumtan ƙasan nan da ƙasan ta dame su, da lalle sun san cewa gatan su a wannan harka ne. To amma dai ba wannan ba matsalar su ba, mu ne za mu ce musu ga su matsalolin za su ta zauna da kayan su, mu namu za mu jida. Mun san cewa la mahalata, tun da su agent ne, magidantansu za su ce su ci gaba da barna, kuma kullum tunanin magidansu shine a shayar harka.